الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Da farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu, ya ba mu ikon ganin wani Ramadana bayan wancan da ya gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, yadda muka ga farkon wannan Ramadana lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Yau gashi har mun ɗauki azumi na uku kenan, yau 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 daidai, wanda a iya cewa ya zo daidai da 3 ga watan Maris, March, shekara ta 2025. A wannan masallaci mai albarka, wato na Prince and Princess Estate da ke nan garin Abuja, muke kawo tafsirin Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani Azim. Idan ba manta ba, shekarar da ta gabata mun tsaya aya ta 83 daga cikin Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran 33 nan muka tsaya, za mu tashi 34 kenan insha Allah ta'ala. Amma kafin nan mukan ɗan yi ‘yan nasiha akan na farko, wannan wata na Ramadan wata ne da za mu yi murna mai farin cikin zuwansa, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai murna da barkar zuwan wannan wata mai albarka. Ya ce, "Atakum Ramadan shahrun mubarak." Jama'a, Ramadana ya zo, wata ne mai albarka. A cikinsa ana buɗe ƙofofin sama, wato duk addu'o'inmu za a amsa, ko kuma ana buɗe ƙofofin aljanna, wato rahama za a yi mana, aljanna za a samu. A rufe ƙofofin jahim, wuta. Allah tabaraka ta'ala bai da niyyar ya azabtar da mu. Allah kada ka azabtar da mu ba don halin mu. Ana ɗaure manya-manya gaggagaggan shaidanu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Kenan za mu samu saraha, mu samu sauƙin ibada. Ku ga muna cika masallatai, muna karatu Alƙur'ani, muna zuwa tafasir, muna gasu nan. Saboda an ɗaure manyan gaggagaggan shaiɗanun aljanna. Sai manzo Allah yake cewa a cikin wannan watan akwai wani dare da ake ce masa Lailatul Qadr, wato ladar wannan daren tafi ladar watanni 1000. Watanni 1000. Ba wai sun yi daidai ba ne, a dare ɗaya idan ka samu dare ɗaya, malam, ka samu dare ɗaya da ibada, ladar da za ka samu ta fi ta wanda ya wata 1000. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Wanda ya kamar shekara 83 da wasu abu, kamar ce ya shekara 84 ba ƙaƙƙautawa, ba numfasawa, ibada kawai yake. Ba ɗan adam da zai iya wannan. Amma idan mutum ya sami dare ɗaya na Lailatul Qadr, ya samu wancan.
Duk wanda aka haramta mashi wannan daren ko wannan watan, wannan shi aka haramta mashi alheri mai yawa. Allah kada ka haramta mana ba don halin mu. Wannan ya isa akalla dai mu gane cewa ba watan wahala ba ne, ba watan da za a ce shikenan zan rame, a'a, ku daina wannan. Ba watan da za a ce shikenan mutum kullum shine kaza, a'a, alheri ne watan ya zo mana da shi. Mu yi ƙoƙari mu ci moriyar alheri. Allah da kansa ya ce ayyamun ma'dudat, ‘yan kwanaki ne fa kaɗan, kwanaki ne ƙidayayyu, da ya wuce shi kenan sai mai yawa. Wasu an yi azumin ainihin bara da su, bana ba yi da su. Ke da aka yi da ke wancan aka zawo, gashi ana yin wani Ramadanin da ke, ki gode wa Allah. Saboda haka nan wannan ya ishe mu gabatar. An wajabta ma waɗanda suka gabace mu, sun iya sun yi, ba wani dalili zai sa mu kuma an wajabta mana mu kasa. Allah kada ka bari mu kasa. Kamar yadda na ambata, karatunmu ya zo har Suratu Ali Imran, mun tsaya aya ta 83. Mun ji inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya yi alkawari da annabawa da mabiyansu kuma, cewa duk yayin da wani annabi ya zo musu da littafi, wato bayansu sai wani annabi ya taso ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma da gaske ne, alkawarin shi ne za su ainihin taimake shi, za su dawo su zama mabiyan shi, su ainihin taimake shi. Kowane annabi haka ne, ba za su kware masa baya. An gane, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, kuma za ku taimake shi. Suka ce mun yarda, mun tafi akan haka. To shi yasa tun daga zamanin annabawa har zuwa na ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakonnin suna gaskata juna ne. Ba wanda zai juye wannan, duk wanda ya canza wannan to ya bata, ya zama to wani addini yake nema ba addinin musulunci. Wannan addinin annabawa din sunansa addinin musulunci. Haka dama can Allah ya saukar da addini iri ɗaya ne, sai dai kawai 'yan bambance-bambance. Manzala yana cewa mu taron annabawa kamar uba ɗaya muka haɗa, kowa da uwar shi. To kamar haka shari'a mu ɗaya ce, ma'ana tauhidi ɗaya ne muka zo da shi, sai kuma kowa aka ba shi shari'a shi da ɗan bambanci. Wannan shari'a shi ta tsaya nan, wannan shari'a shi ta yi faɗi ta kai can, har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yadda ya zo da cikakkiyar shari'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan addinin sunan shi musulunci ko? Sai Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce to wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba wannan ba da muka dora annabawa akai, muka dora mabiyansu akai har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har gashi mu ma muna kan wannan turbar da izinin Allah. Wanda ya nemi wani addini ba wannan ba, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Allah sai ce falan, wannan korewa har abada, falan yuqbala min, ba za a taɓa karɓa daga hannunsa ba. Duk wanda ya wani addini ba musulunci ba, za a taɓa karɓa ba. Ma'ana wanda suke wasu addinai na daban suna wahalar banza ne, don Allah tabaraka ta'ala ba zai amshi addininsu ba, ba kuma zai sa su aljanna. Idan suna son aljanna to su tuba su dawo zuwa ga addinin Allah, addinin musulunci. Annabi Ibrahim shi ya samu wannan addinin suna musulunci, millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Amma dama can akwai musulunci tun zamanin Annabi Adam, duk annabawa musulunci suka yi, sai dai ba Kira shi da sunan musulunci ba sai zamanin Annabi Ibrahim, kamar yadda nassin Qur'ani ke nuna har zuwa yanzu. A yanzu kuma Allah tabaraka ta'ala ce na yadda musulunci shine sunan addinin ku kuma. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na yadda musulunci ya zamanto shine addinin. Ashe sunan addinin musulunci Annabi Ibrahim ya sa mana, Allah ce na yadda. To shi yasa ne Allah ce duk wanda ya wani addini ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba, zai shiga aljanna. Wa huwa fil akhirati, shi wannan wanda ya addinin da ba na musulunci ba a ranar lahira min al khasirin, yana daga cikin wanda suka yi asara, asarar dukiya, asarar lokaci, asarar rayuwa. Domin daga cikin waɗanda suke bin wasu addinai akwai mutanen kirki, daga cikin waɗanda suke bin wasu addinai akwai masu kyauta, masu sadaka, masu azumi. Daga cikin waɗanda suke bin wasu addinai akwai wanda suke yanta bayi. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, shi ya ji an ce musulunci na kankare duk abin da ya gabata. To shi kuma mutum ne mai yawan yanta bayi zamanin jahiliya kafin ya musulunta. Mutum ne mai son sadar da zumunta, mutum ne mai kyauta, mai sadaka, mai duk abubuwan alheri. To yanzu da ya musulunta, ya kenan waɗannan ayyukan alherin da yi? Sai manzo Allah ce yana nan akan ayyukan alherinsa. Allah tabaraka ta'ala ba zai goge ba. Za a ba shi ladar sadar da zumunta, sadaka, kyauta, yanta bayi da sauransu da ya aikata kafin ya musulunta. Sannan kuma yanzu da yake musulmi, idan ya yi su kuma za a ba shi ladar su har yanzu. An fahimci wannan? Allah ba zai tabar da ayyukan waɗanda suka yi aikin ƙwarai ba. Aikin alheri ko arne ne zai samu lada, sai dai ladar ba za ta amfane shi ba sai ya musulunta. Sai ya musulunta. In bai musulunta ba shikenan, wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura, sai a watsar da ladar. Amma ya musulunta sai a bashi abin shi. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaghfir lakum. Maza Allah yana cewa mutane uku suna samun lada riɓi biyu. Na farko, kafirin da ya musulunta zai samu ladar ayyukan alherin da ya yi kafin musulunci, zai samu ladar ayyukan alherin da ya yi bayan musulunci, cikin musulunci. Na biyu, bawan da yake bin mai gidansa ya masa biyayya, cikakkiyar biyayya, zai samu lada. Sannan kuma ya bauta wa Allah cikakkiyar bauta, nan ma zai samu lada. An fahimci wannan? Kun ga ya samu riɓi biyu kenan. Na uku na ƙarshe, sai mutumin da yana da baiwa, sai tarbiyyar baiwa, ya kyautata mata tarbiyya, sa'an nan sai ya ‘yanta ta, sai ya aure ta, shi ma lada riɓi biyu zai samu. An fahimci wannan? Ashe ana iya samun lada riɓi. Saboda haka na wanda ba musulmi ba, bishara ku, albishirinku, ku musulunta, ayyukan alkhairin da duk kuke yi, Allah tabaraka ta'ala ba zai ɓata ladar ba, zai ba ku lada, sannan kuma a musulunci ya ba ku lada. Duk wani kafirin da ya ji wannan ayar ya kamata ya musulunta. Allah sai ce, kaifa yahdillahu qauman kafaru.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaifa yahdillahu qauman, to yaya ne Allah zai shirye da mutanen da kafaru suka kafirta ba da imani, bayan sun yi imani, sun yi imani da annabawa. Ana samun mutane haka, an samu can baya kuma an samu a wannan zamani. Za su zo su ce sun musulunta, amma ba da gaske ba ne, zukatansu ba imani suka yi ba. So suke su yi leƙen asiri ko su ga wani rauni na musulmai ko musulunci a tunaninsu, su je su yaɗa don su hana mutane musulunta.
Abin da suke tunanin za su gani ba sa gani. Domin za ka ji wasu daga cikin Yahuda za su ce mu yi imani da abin da aka saukar da Annabi Muhammadu farkon yini, can da yamma sai mu ce mun gano ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne, wannan addinin shirme ne, bla bla, don saboda mai sa waɗanda suka yi imanin ma shakka a zukatansu ko za su yi ridda su fita. To ya Allah zai shirya da waɗannan sun yi imani da annabawan, sun shigo sun ga gaskiya, amma duk da haka suka gaya wa zuciyarsu su bari su ce ƙarya ake yi. Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙyale su, sai su kangare, shikenan sun yi nisa ba su jin kira. Ba laifin kowa ba ne, laifin su. Ka shigo in ma da da ƙarya kake yi, yanzu ka ga gaskiya. Shi sa nake cewa da yawan su sukan kare su musulunta. Ko wani malami, Allah ji kansa, a nan ƙasar ba daɗe ba ƙwarai ƙwarai yake cewa wani da ya zo ya ce zai musulunta, sai ya ce masa, a'a, ba kai ne ka zo ka musulunta ba shekarar da ta gabata? Sai ce eh, shi ne, amma wannan lokacin ba musuluncin gaskiya yi ba, aiko shi aka yi. To amma da ya shigo cikin musulmi sai ya ga musulunci na gaskiya, shi sa yanzu yake so ya musulunta musulunci na gaskiya. Sai aka yi kabbara a masallaci. Ashe tsawon shekarar nan guda da aka yi da shi ya zo don ya leƙi asirin musulmi ne. To Allah cikin hikimar shi sai bai ga wani abu sai alheri, sai ya gane cewa kai, musuluncin nan shine na gaskiya, sai ya musulunta. Ai inda za su shigo cikinmu to za su gane gaskiya, amma suka tsaya ana karanta musu ƙarya, ai musulmi terrorist ne, ai musulmi kaza kaza ne, da haka za su girma, da haka za su ɗauka da gaske ne. Amma kuma ba haka ba ne, su shigo cikinmu. Shi sa Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in ahadun min al mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In wani daga cikin mushrikai ya ce yana son mafakar siyasa a wajenka, ku ba shi mafaka, wato ya shigo cikinmu, a ba shi mazauni, a ba shi abinci, a ba shi kariya, har sai ya ji maganganun Allah tabaraka ta'ala. Wato sai ya ji Qur'ani ana karantawa, sai ya ji hadisan manzon Allah, sai ya ga yadda sahabbai suke aiwatar da umarnin Allah, umarnin manzon Allah. To in ya ga hakan nan da kanshi zai musulunta, ba sai an tilasta shi ba. La ikraha fi din, ba a tilasta mutum ya shiga musulunci. Ku dai janyo su jika su ga musulunci a aikace, ko kuma ku riƙe addinin, ku riƙe musuluncin, ku yi musulunci a aikace yadda su za su gane cewa musuluncin gaskiya ne. Amma duk da haka in suka shigo cikinmu suka gane musulunci, suka gane gaskiyar annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma duk da haka suka yanke hukuncin za su yi ridda, to wannan kuma sun jawo kansu. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imani? To ya Allah zai shiryar da irin waɗannan? Ma'ana in Allah ya ƙyale waɗannan suka bata, ai ba laifi. Mutum ne zaɓi bata, sai a ce mishi inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Sai dai duk wanda ya zaɓi bata fa ba a banza ba, za a ƙyale shi ba fa. Sai an masa ɗauri, a sa masa ƙuƙumi, a sa masa sarƙa a wuya, a sa masa ai azabtar da shi. Don kar ku ji Allah ce ko dai mutum ya yi imani ko ya ƙi imani, mun ba shi zaɓi. Amma inda ya ƙi imani sai an azabtar da shi, ba ƙyale shi zaɓi. Kafaru ba da imani wa shahidu anna rasula haqqun, kuma mun shaida ko su ma ɗin sun shaida, sun tabbatar da wannan annabin na gaske ne, Allah ne ya aiko su, Allah ne ya aiko shi. Anna rasul haqqun wa ja'ahum albayyinat, hujjoji sun zo musu, sun ga mu'jizoji, sun ga wahayi ana saukarwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk da haka su ce su kafirci za su yi. To waɗannan sun janyo wa kansu abin da ba wanda ya sai shirye da su sai dai Allah. Wallahu, amma ku sani shi Allah la yahdi al-qawmal kafirin, la yahdi al-qawmal zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke Za su ce sun fita sun yi ridda, sun janyo wa kansu haɗari mai girma. Ba a tilasta mutum ya shiga musulunci, la ikraha fi din. Amma idan ya shigo musulunci, akwai kuma wasu sharuɗa da wajibai da zai kiyaye dole a matsayin shi na musulmi. Mu musulmai mun san akwai an wajabta mana sallah, azumi, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Ashe kun ga dan muna musulmi ne sai aka ce an wajabta mana. Amma waɗanda ba musulmi ba, ba wajabta musu. So mu gane kenan ba a tilasta mutum ya shiga musulunci, amma idan ya musulunta kuma ana tilasta shi ya riƙe wasu rukunai da ƙa'idoji da sharuɗa da farillai na musulunci. Allah tabaraka ta'ala shirye da mu. Allah ka tsare mana imanin. Allah kada ka bari mu ridda bayan imani. Sai Allah yake cewa ula'ika.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله، أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To irin waɗancan wanda za su zo su ce su yi imani, sannan kuma sai su ainihin su ridda, Allah ce ula'ika irinsu jaza'uhum, sakamakonsu anna alaihim la'natullah, akwai tsinuwar Allah a kansu. Duk wanda zai shiga musulunci kuma ya zo ya ridda, ya kafirci da gaske kuma ya bar musuluncin, to Allah ya tsine mishi. Wal mala'ikati, mala'ikun Allah sun tsine mishi. Domin manzo Allah yake cewa idan Allah yana son mutum, zai rubuta sunan shi a littafi na musamman, kuma ya sanar da mala'iku da ke sama, ya ce ya mala'ikati inni uhibbu fulana, mala'iku na ku shaida ina son wani, ku so shi, sai mala'iku su so shi. In baya son wani, za a rubuta a cikin littafin waɗanda ba a so, sannan ya ce mala'iku na ba na ƙaunar wani, ku kyamace shi. Gaba ɗaya sai su kyamace shi. Ma'ana su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su duk abin da Allah ya ce su yi shi suke yi, ba sa sabon Allah. To tunda haka ne, tunda Allah ya tsine ma wannan bawa da ya ridda, mala'iku dama definitely za su tsine masa. Wannan ajma'in, mutane ma kowa zai tatir Allah wadare, yana tofa tofin Allah tsine akan waɗanda suka yi ridda. So kun ga duniya ba daɗi kuma lahira ma ba daɗi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. So kun ga duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Allah raba mu da wannan hali na rashin daɗi. Sai Allah ya ce khalidina fiha. Dawwama fa za su yi a cikin wannan la'ana, duniya da lahira. Duk wanda ya ridda ya shiga wuta ba zai taɓa fita, babu ranar fita. La yukhaffafu anhum al'azab, kuma ba za a riƙa sauƙaƙa musu azaba. Ku ji irin azabar lahira, Allah ka raba mu da azaba duniya da lahira. Ba a sauƙaƙa ta, ta duniya tana yin sauƙi. Yau da gobe shi mai azabtar da kuɗin sai ga shi ya gaji, saboda haka wanda ake wa azaba sai ya ɗan samu sauƙi. Ko kuma jikin wanda ake wa azabar sai ya saba, yau da gobe ya saba, sai ya ɗan ji sauƙi, ko da shi wanda yake azabar bai gaji ba. Duniya ke. Amma ita kuwa lahira, waɗanda suke azabar mala'iku ne, su ba sa gajiya, kuma ba za su taɓa daina ba, one second ba za su daina ba. Yadda suke ibada, yusabbihuna laila wan nahara la yafturun, hakan nan ma suke azabtar da kafiri. Ba sa gajiya, ballantana kafiri dan samu sauƙi. Ba hutu, ballantana ce ai ranar hutu ta kusa, bari za su samu sauƙi. A kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Fatas in ta zagwanye saboda yawan azaba, Allah tabaraka ta'ala ce za mu sa mala'iku take one second sun mai da wata sabuwar fata don Ballantana a kiyama. Ita azabar duniya mai yankewa ce, mai karewa ce, saboda ita kanta duniyar ma mai karewa ce. Amma azabar lahira ba ta yankewa, ba ta karewa, domin ita kanta lahirar ba ta karewa, ba ta yankewa. Saboda haka nan mu yi hattara. Sai Allah ya ce illa
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illa alladhina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, kenan suka dawo musulunci. Kenan an samu waɗanda sun musulunta sai suka yi ridda. Allah shi ya yi. Daga baya kuma hankali ya zo musu, suka sake dawowa musulunci kafin su mutu. To waɗannan Allah ya musu arziki, sun yi sa'a, domin da sun kuskura sun mutu a kafirci, to da waɗancan bayanan da muka yi shi zai same su. Amma yanzu tunda sun dawo, sun tuba, sun gyara halinsu, sai Allah tabaraka ta'ala ce min ba'di zalika, bayan sun yi riddan nan sun dawo musulunci, wa aslahu, suka gyara halinsu, fa inna Allah ghafurur rahim. To ku sani shi Allah mai gafara ne akan abin da ya gabata, kuma rahim, mai jin kai ne gare su. Tambaya ne ita ce, ina ayyukansu na alheri wanda suka yi da kafin su yi ridda? Suna nan. Saboda manzo Allah da bayanin da muka yi ji ɗazu a cikin Sahih Bukhari yake ce ma wannan sahabi cewa ayyukan alherin da kuka yi zamanin jahiliya na nan, saboda haka dora za su yi. Amma ayyukan sharri da suka yi, riddar da suka yi, da ƙarere da suka yi musulunci da wayewaye, Allah tabaraka ta'ala sai ya goge saboda sun sake yin imani. Kun fahimci wannan? Allah baya son ya kama sai sa su a wuta, sai a yi musu wannan ainihin rahama da jin kan. Wasu malamai suna tambaya su ce, idan zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya taɓa ganin manzon Allah ko da sau ɗaya ne a rayuwar shi, kuma bai yi ridda ba har ya mutu, ana kiransa sahabi. Sahabin manzan Allah shine wanda ya yi imani da manzan Allah a zamanin manzan Allah yana da rai, ɗaya kenan. Na biyu kuma ya taɓa ganin manzan Allah ko da sau ɗaya ne, wato ko da lokacin aikin hajji ne. Biyu kenan. Sa'annan shi wanda ya yi imanin bai yi ridda ba har ya mutu yana musulmi. Uku kenan. Wannan ana kiransa sahabi. To tambayar ita ce, ina waɗanda suka yi imani da manzan Allah sun taɓa ganin shi, amma su sun yi ridda. Da suka yi ridda ba su dawo musulunci ba har manzan Allah ya rasu, sai bayan rasuwar manzan Allah suka dawo suka musulunta. Waɗannan ba sahabbai ba ne, domin musuluncinsu na biyun shi za a yi la'akari da shi. To tambayar ana ita ce, ina waɗanda suka yi ridda suka dawo musulunci manzan Allah na da rai bai rasu ba sallallahu alaihi wa sallama, to su sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne? Da yawan malamai dai sun taba kan sahabbai ne, saboda yanzu imaninsu na biyu ɗin nan ai sun yi shi a lokacin da manzan Allah yake da rai ne, kuma sun ga manzan Allah. Muƙaddara cewar ma an goge ainihin sahabbancinsu na farko ɗin tunda sun yi ridda, to amma sahabbantakarsu ta biyu ɗin nan ai manzo Allah yana da rai. Yanzu da wani ne sabon musulunci zai zo ya musulunta a yanzu, ya kuma ga manzo Allah ko so ɗaya ne, ai sahabi ne. Saboda haka na wa'annan ma sahabbai ne. Amsa tambaye ke. Bari mu maimaita ta a taƙaice don mu gane. Mutum ne ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa ganin manzon Allah so aƙalla sau ɗaya, sai aka ce sahabi ne, sai ya ridda. Da ya ridda sai ya dawo musulunci, kuma manzo Allah na da rai, ya zo ya imani da manzo Allah, ya ga manzo Allah ko sau ɗaya, wannan har yanzu sahabi ne. An fahimci wannan? Shin Zai samu ladar sahabbantakar da yi ta farko ɗin nan ko ba zai samu ba? Malamai suka ce zai samu saboda wancan hadisin da yake cikin Sahih Bukhari. Allah ya samu dace. Amma dai Allah dai ya masa gamdakatar don ya shiga hanya mai haɗari, ridda, domin da zai mutu a wancan hanyar, subhanallah, da ta ɓaci mishi. Allah shi kiyaye. Aya ta gaba, alladhina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Innal ladina kafaru ba'da imanihim, kun ga duk wanda suka yi kafirci bayan da sun yi imani, ridda ke, Allah shi kiyaye. Ka subhanallah, sun kafircewa annabinsu. Akwai wanda suka yi ta yin wa annabawa kamar Annabi Isa, sun yadda annabi ne, amma kuma ba su yi imani da shi, ko kuma su warware imaninsu. Yahudawa kenan, Yahudawa labarinsu ba daɗi, ba daɗi. Har Annabi Musa da kansa yana cewa, ya jama'a, ku fa kun tabbatar ni annabi ne, amma kuma kuna cutar da ni. Lima tu'dunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum. Halin da Annabi Musa ya shiga ya wahala. Allah shi kiyaye. Allah ce innal ladina kafaru, kun ga duk wanda suka yi kafirci ba da imani bayan sun yi imani, thumma zdadu kufran, su ba su dawo ba, sai suka ci gaba da kafirci har suka mutu. Kaga wancan misalin waɗanda suka yi ridda ne amma kuma suka dawo, sun dawo, wasu da yawan sun dawo lokacin manzon Allah na da rai, wasu kuma sun dawo bayan rasuwar manzon Allah. To amma waɗanda suka yi ridda suka ci gaba da riddarsu har su suka mutu, sun masdadu kufran, Allah ce lan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓan tubansu ba. Suka mutu, duk wanda ya mutu yana kafiri ko ya ce Allah na tuba a kiyama, Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi wannan imanin kafiri. Shi sa aka ce imanin kafiri saboda kiyama ce, ya mutu yana kafiri, to ko da ya imani a kiyama, imanin shi ba zai amfani shi. Qul yawmal fath la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, imaninsu ba zai amfane su. To hakan nan waɗannan Allah yake cewa in har suka yi tazarci suka mutu suna kafirai, lan tuqbala, menene, lan tuqbala tawbatu, har abada ba za a taɓa karɓan tubansu. Wa ulaika humud dallun, waɗannan su ne batattu. In kuna jin batattu batattu, to waɗannan su ne sun yi bayan sun ga gaskiya, sun yi imani da ita, sannan sai su yi ridda, kuma su ci gaba da riddarsu har su mutu. Ka subhanallah. Idan mutum ya yi laifi, komai girman laifinsa, ko shirka ya yi, kafirci, in ya tuba kafin ya mutu Allah zai karɓa. An fahimci wannan? Amma in ya mutu yana shirka, to Allah ba zai karɓi tuban shi ba. An fahimci wannan? Waɗannan shine abin da ayoyi suke faɗi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu hum kufarun falan yuqbala. Innal ladina kafaru, ba wannan ba, ina kawo wasu misalai. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kufarun falan yuqbala falan yaghfira Allahu lahum. Allah ya ce duk wanda suka mutu suna kafirci, su kafirai ne, Allah ba zai karɓi ayyukansu. Ashe sharadi shine ya mutu yana kafiri, amma ya tuba kafin mutuwa, Allah tabaraka ta'ala zai yafe mishi. Kenan duk laifin da muke, duka abin da muke na sabon Allah, idan muka tuba Allah zai karɓi tuban mu, zai yafe mana. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Sai dai mu yi tuba ta gaskiya, taubatan nasuha. Allah tabaraka ta'ala ce Zarce har sai da suka mutu suna kafirai. Fa ulaika hum dallun wa ulaika hum dallun. Su wa'annan su ne batattu. In kuna ji ana cewa batacce, to wanda ya mutu yana kafiri. Kenan ba ka iya sanin makomar ɗan adam, aljanna ko wuta, sai in ya mutu. Abin da ya mutu a kai shine zai baka hasken makomashi. Manzo Allah yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ƙarshen al'amarin mutane, ƙarshen ayyukan mutane shine zai nuna makomarsu. Idan ya mutu yana musulmi, to kaga kyaukyawar ballantana ce kuma ya mutu da alwala, ko ya mutu yana sallah, ko ya mutu yana cikin sujada, ko ya mutu da azumi a bakinsa. An fahimci wannan duk kyakkyawan ƙarshe. Amma a ce ya mutu yana gidan giya, ko da musulmi ne, ya mutu yana caca, ya mutu yana zina, ya mutu yana kaza, to kaga akwai haɗari. Ga shi dai musulmi amma ƙarshensa ba kyau. Amma idan ya zamanto ga shi musulmi kuma ya yi kyakkyawan ƙarshe, to wannan sai mu ci kyautata mashi zato. An fahimci wannan? Idan ya mutu yana musulmi bai ridda ba, amma ya yi mummunan ƙarshe, to wannan sai dai mai ta kyautata mashi fata, mai ta mashi fatan alheri, Allah ya yafe mashi, Allah ya karɓi, domin Allah yana iya yafe mashi. Ya danganta ga abin da ya mutu a kai, domin ji can aya tana cewa Allah ba zai gafarta ma waɗanda suka yi shirka ba, amma da abin da bai kai shirka ba yana iya gafarta musu liman ya sha, ga wanda ya so. So kai tsaye ba mu yanke mu ce a wannan dan wuta ne, tunda ya mutu yana caca ko yana sata ko yana kaza. Kamar yadda ba mu iya yankewa kai tsaye mu ce wancan ɗan aljanna ne, saboda ya mutu musulmin kirki ne, kuma yadda azumi bakin shi, kuma yana sallah a cikin sujada ya rasu. Sai dai mu kyautata mashi zato, saboda mu ba a mana wahayi. Amma manzo Allah inda yana dare zai iya gaya mana, shi ne masa wahayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine bambanci. Ba ka yankewa kai tsaye ka ce wani bawa daga cikin bayan Allah dan wuta ne. Ba ka yankewa kai tsaye ka ce wani bawa daga cikin bayan Allah dan aljanna. Sai dai me? Kana kyautata rahamar Allah ga wani dan aljanna. Wancan kuma kana kyautata rahamar Allah da yafiyar Allah ga wani saboda mummunan aiki mutu yana yi, amma duk da haka muna roƙon mashi rahama. An fahimci wannan? Kuma Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Allah ka yafe mana. Ayar ƙarshe sai Allah ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce innal ladina kafaru, kun ga kafirai, wa matu wa hum kufar, kuma suka kuskura suka mutu suna kafirai, suka kuskure suka mutu suna kafirai, wasu ma suna faɗa da musulunci. Allah tabaraka ta'ala ce ta ɓace musu. Falan yuqbala min ahadihim, ɗayansu ko da zai kawo cikin duniyar nan da zinariya, gold, ya ce ga sadaka a taimaki addinin Allah. Allah ya ce falan, har abada ba za a karɓa ba, yuqbala min ahadihim, ba za a karɓi daga cikin ga waɗansu mil'ul ardi, cikin ƙasa, zahaban, na zinariya, wala wufta da bihi, ko da zai yi sadaka da shi. Ya ce dukiyar da na mallaka za ta iya cika duniyar nan. To Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓa ba, ba a so. Saboda me? Ya mutu baya da imani. Imani shine foundation, asas, tushe inda za a ɗora ayyukan alkhairi. To shi bai da tushen, bai da asas, bai da foundation. Saboda wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura, ayyukan za a watsar da su ne ranar kiyama. Za a rubuta don rubuta, za a ƙirga musu don kirgawa, za a nuna musu ranar kiyama don nuna. Don Kuma rekod ɗin shi zai sa ma mala'iku su gane idan wancan ya musulunta, za su ɗora rubuta mashi aikin lada ne akan ayyukan shi na lada da ya gabata. To domin suna da rekod. So duk wani abu da kaga Allah tabaraka ta'ala yana yi, akwai hikima ce. Ka sani ko baka sani ba. Allah tabaraka ta'ala ce ula'ika, irin waɗancan waɗanda ainihin suka mutu a kafirci, lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, mai ratsa fata ta shiga har ƙwaƙwalwa. Subhanallah. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wanda zai taimake su. Kowa ta kan shi yake yi. In a wutan ne, yan wuta kowa waiwai ta kansa yake, azaba shi ta ishe shi. In a aljanna ne, babu wani ɗan aljanna da zai so ya shiga wuta ko da zai je ceton wani. Saboda haka ashe babu wanda zai cece su kawai har abada. Shi sa ake cewa za su dawwama, domin da akwai rana daga cikin ranaku za a je a cece su, ba za a ce za su dawwama ba. Ai dawwaman da kuka ji shine ba wanda zai cece su, ba wata lada da za a auna musu ta amfane su, babu wata ainihin yan uwantaka ko abokantaka da zai amfane su ranar kiyama. Babu komi daga su sai aikinsu kawai. Kuma sun muna na aiki don sun yi kafirci, sun yi ridda. Allah ka raba mu da ridda. Za mu tsaya nan insha Allah a darasi na gobe Allah kaddara sai mu tashi aya ta 92. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Bisa ga al'ada yadda muke yi, aka rubuto tambayoyi sai mu karanta abin da ya sauwaka, in ya so washe gari sai mu karasa. So 'yan sauran mintoci uku huɗu da suka rage, idan akwai tambaya ana iya aiko da ita sai mu karanta. Muna fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyara. Akwai tambaya? فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.